Sai ya ɗauki mintuna da awowi yana tattalin yaya zai iya ɗauki wannan abin baka sani ba. Wahala ce ai. Saboda haka Allah sai mu tanadar da shi zuwa ga wahala. Wa hiya hayatu sayyidatu fi dunya wal akhirati da lafiya. Wa hiya tariqatu sharri, ita ce hanya ta sharri. Qala al-mufassiruna samma tariqatal khairi, an ambaci hanyar alheri yusra sauƙi, li'anna akibataha karshenta al-yusr shine sauƙi ne. Wa hiya dukhulul jannati, ta shiga aljanna, darun na'im, gida wanda yake na ni'ima. Musamman Allah ya ambaci tariqatal sharri, hanyar sharri usra, li'anna akibataha karshenta usurun wahala ne. Duk mutumin da ƙarshen al'amarin sai zama tuwo a wuta ce, to gaskiya asarar ta kai inda ta kai. Duk daɗin da mutum yake ji a duniya, duk ni'imar da mutum ya samu a duniya, idan a ƙarshe a lahira aka ce yana cikin wuta, da za a tambaye shi ka taɓa ɗanɗanan wani abu na daɗi? Zai ce wallahi bai taɓa ɗanɗana ba. Duk wani wahala kuma da ka samu kanka ciki a duniya, to insha Allah ka samu kanka a lahira a cikin aljanna, da za a tambaye ka ka taɓa shan wahala? Wallahi ba za ka ce baka taɓa shan wahala ba. Kuma aikin alheri duk lokacin da kake sa, komin wahalansa, a zuciyarsa akwai farin ciki. Ka san babu sata mafi sauƙi kamar satan biro na ma'aikacin gwamnati, ko? Ina ga babu abin da ya fi wannan sauƙi. To da mutum zai yi wannan, ka tambaye shi kuma ya yake ji a ransa, wallahi babu natsuwa. Wannan mu fahimci wannan ka'ida ce ta rayuwa. Duk abin da ke ba halal, duk abin da ke ba halal ba ne, to in ka yi shi ba baka da natsuwa. Ka jarabta ko a jarabci ba za ka yi shi ba a yau. A yi sallar isha, kar ka yi sallar isha. Ka kwanta ka yi bacci ka gani. Kuma kuma ma kullum kana masallaci kai. To ka dinga juye-juye. Duk lokacin da ka tashi wani bakin ciki da ka dinga ji. Yanzu ga alkali daga wani unguwa ke tasowa yanzu nan, nawa ake bashi? Amma wallahi na san duran da bai zo ba zai ji daɗi ba. Haka kuma saura duka kowa za ka ga ya taso saboda me? Aikin alheri ne. Yace saboda haka ya tanada shi zuwa ga wannan ɗin. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ya ce to wai wani abu ne zai wadatar da shi na daga dukiya lokacin da ya samu kansa cikin hallaka? Wai wani abu kake gani zai kuɓutar da shi, zai amfane shi? Saboda wai wani dukiya kake gani yake da shi zai amfane shi a lahira? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, atadaruna manil muflis? Kun san wane ne talaka? Sai suka ce masa allazi la malun lahu, ko wanda bai da dukiya, la dinar wala dirham, wanda bai da dinari ko bai da dirham. Annabi ce wannan ba shine talaka ba. Talaka kam shine wanda zai zo da kyawawan ayyuka masu yawa a lahira. Sun yi qualifying ɗinsa ma ya shiga aljanna, amma ya zalunci wannan, ya ci dukiyan wannan, ya yi wannan. A guri ko babu dukiyar da za ka amfani da shi a biya. Saboda haka sai dai me a ɗauki kyawawan ayyukansa ana ba su, har kyawawan ayyukan duk su kare, abin da ke kansa ko bai kare ba. Sai a dinga ɗauko munanan ayyuka na mutane ana ɗora masa saboda a biya abin da ya ci. Dukiyar kuma ya barta a duniya ne, ya ana faɗa a kanta, kamar yadda jiya muka yi bayani. Ana nan ana ƙoƙarin masa wanka. Kowane ɗa daga cikin ‘ya'yansa na kowa na tunanin wacce ce cikin motocin baba za ta min cikin gado. Sai idan kana harkan rabon gado ne za su fahimci haka. Sai ka ga bayan kawo maka kaya gashi nan raba, sai ka ji wallahi cikin magadan abin da shi da ɗaya zai samu kam a bashi motar nan kuma shi ko yayi. Wani kuka ji wallahi akwai wani ɗan kayan gida da ke guri kaza shi yake so. Kaga su uban ba shine damuwarsu ba. Watan sana a hibbatu ba da ashirin. Yan uwa su manta da mu bayan kwana 10, ka anna lam nu'ashirhum bi wuddin. Ka ce ma ba mu zauna da su da soyayya ba, wallahi zuba ya kai kwana 10. Daga ranar da ka mutu a ranar za a fara tunanin yaya za a yi da abin da ka bari. Shine Allah ya ce wannan istifhami inkari ai ayyushe wani abu ne yanfa'uhu maluhu da dukiyarsa za ta amfane shi da shi idza halaka, In ya hallaka, wa huwa fi nari jahannam, yana cikin wutan jahannama. Mu ɗauka mana ko a Najeriya ne kai barna aka kama ka, aka je kuma aka yanke maka hukuncin kisa a kotu, abinda ka tara mai amfanin sa gare ka, bellantana kuma a lahira. Hal yanfa'uhu malu, shin dukiyar za ta amfane shi? Wannan ba za ta amfane shi ba, domin da zarar ka mutu abu uku ne: dukiya, ‘ya'ya, aiki. Ko idan ka je makabarta aka binne ka, mai zai rage tare da kai? Aiki kawai. Ban taɓa gani attajirin da ya mutu aka ɗauki hilos ɗinsa aka sa gawarsa ba, sai dai a buga wa makabarta su kawo mota. Wancan motocin ka duk sai a sa musu tamfarwa, sun zama na gado. Daga lokacin masu zama na gado, saboda haka ba za su aka cikin su ba. Shine shi to wai wani dukiyan kana ga zai amfane shi? Ma'ana ba zai amfane shi ba a wannan lokaci din. Wa yadfa'u anhu wa bala, zai iya tunkuɗe masa wani masiba? Babu, ba zai yiwu ba. To in ko ba haka ba ne, in ba zai wannan amfani ba, me zai sa ka haukace akan dole sai ka bi ko ta wani hanya ka tara abin da ranar gobe kiyama zai iya zama maka masiba, abin da ba zai iya taimaka maka ba? Allah ya ce inna alaina huda, shiriya dai gare mu ne. Ai inna alaina, na gare mu, an nubayyana, mu bayyana lin nas, ga mutane, tariqal huda, hanyar shiriya, min tariqid dalala, daga kuma hanyar bata. Innal halala bayyin wa innal haram bayyin. Halal a bayyane ke, haram kuma a bayyane ke. Ko kowanne cikin mun nan ba sai an ce maka wannan abin halal ba ne. Yanzu ka zo ka ɗauki takalmin mutane a masallaci, ka ɗauka a zuciyarka ka samu natsuwa? Idan ɗaukan takalmi a masallaci halal ne, ai sai ka bari lokacin da kowa ya fita yana sawa, sai ka dubi takalmi mafi kyau kai ma ka saka. Amma ba za ka yi hakan ba, sai lokacin da aka shiga masallaci ka fara sallah, a lokacin za ka ɗauka. Idan za ka zo ka ɗauki kofanka a cikin masallaci, za ka zo lokacin da ake sallah? Ba za ka zo lokacin da ake sallah ba, saboda aikin ba mai kyau ba ne. Amma kasancewa a sahun gaba fa a sallah aiki ne mai kyau, sai kaga kowa yana ƙoƙari ya samu sahun gaba. In an zo za ka ga ana ta gasa na a samu sahun gaba. Saboda haka Allah ce za mu bayyana muku hanyar shari'a da kuma hanyar bata. Wani waddiha, za mu bayyana sabila rashin tafarkin shari'a min sabilin gayyi. Wa inna lana lal akhiratu wal ula, ai lana gare mu, ma fi duniya, abin da ke duniya, wal akhirati, da lahira. Duk abin da ka gani a duniya na Allah ne, duk abin da ka gani kuma a lahira shi ma na Allah ne. In kaga ka samu abu a duniya, Allah ne ya kaddarta za ka samu. In baka samu ba, Allah ne ya kaddarta ba za ka samu ba. Kuma akwai hikima da yasa baka samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗu akan yau su ce sai kai, kai suke so, ko kuma kai za a bawa kaza, sai zamanto Allah ko bai nufi wannan abin gare ka ba, wallahi ba za ka same shi ba. Hakan nan da kuma za su haɗu gaba ɗaya akan yau su ce ban da kai, ba za a baka wannan abin ba, abin kuma ya zamanto nakan ne, Allah ya kaddarta maka naka ne, ya ce ba su isa su hana ka ba, domin abin da Allah ya rubuta ya riga ya rubuta shi a takarda, ya bushe, alkalma kuma ya ɗaga su, babu kuma mai canja su. Saboda haka in ka nemi abu, karkata da hankali. In kaga ka samu, Allah ne. Idan ko baka samu ba, Allah ne. Mukan yawan ba da misali da 'yan kasuwa. Za ka shiga kasuwa, shagon wannan na rufe, wannan kuma idonsa na biyu, idonsa biyu yana neman mai sayan kaya, amma sai a zo a tambaye shi, Alhaji bai buɗe ba ne? Kuma yana da kayan da Alhaji yake sayarwa. Ko kuma zo a same shi idonsa na biyu, alhajin kuma na bacci, a ji a tada alhajin a sai kaya a gurin alhajin, shi ba sai na shi ba. Wannan duk ba yana nuna mana tsari ba ne na Ubangiji. Faman talabaha, duk wanda ya neme ta, min gairi lahi, ba ta hanyar Allah ba, fakar aqta tariqa, ya kuskurewa ta farki. Fa anzartukum naran talazza, ai fa hazzartukum, na sawatar muku, ya ala Makka, naran, wuta, ta tawakkalu, take kuruwa saboda sananin zafinta. La yaslaha illa al-ashqa, ba kowa ke shiganta ba sai wanda ya kasance mara rabo. Ai la yadkhulu halil khuludi fiha, babu mai shiga cikin ta shiga irin na dawwama. Wala yazuku, ba kowa yake da tsunan sa'iru hakunanta ba, illa al-kafir, sai kafiri ash-shaqi, mara rabo. Summa fassarahu ta'ala, sannan Allah ya fassara wane ne ashka din, ya ce allazi kazzaba, shine wannan da ya karyata abin Jannabu al-atqa, ai masu tsoron Allah su suka nisance ta. Ai sai ya kwado anin nari, yana nisanta ga wuta, attakiyun mai tsoron Allah, annakiyun wanda yake sarkakekke, wanda yake ba mai sako ba, al-mubaligu fi ijtinabi shirki, wanda kuma yake ƙoƙari gurin nisantar shirka, wal ma'asi da sako. Summa fassarahu ta'ala allazi yuti malahu, shine wannan da yake ba da dukiyarsa ya tazakka don neman sarkaka. Ay allazi yunfiqu malahu, wanda yake shi da dukiyarsa fi wujuhil khairi, a ainihin wato hanyoyi na alheri yake ba da dukiyarsa, lime yuzakkiya nafsahu, don ya sarkake ransa. Abin da yake da shi yana bayarwa. To wannan shine wanda ba zai shiga wuta ba. Faɗi yawan abin ba kuma, komin kankanta abin da kake da shi ka bayar kawai. Ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, bai kasance wa ma li ahadin, bai kasance ga ɗaya inda ku gare shi tujza min ni'matin, wata ni'ima tujza da yake neman sakamako. Ma'ana ba wai yana bayarwa don yana son a bashi wani abu ba, ba yana bayarwa don tsammanin a bashi wani abu ba. A'a, shi abin da yayi yayi saboda wa? Saboda Allah. Ai wa laysa li ahadin, babu wani guda ɗaya inda ku gare shi ni'matun da yake ni'ima ta yukafi'ahu alaiha, da zai saka masa ga abin da ya bayar ɗin nan. Ka ba da ɗaya fa a baka 10, har ya kai 700, har ya kai ruɓanye mai yawa. Akwai wanda zai maka wannan banda Allah? Yace to babu wani a wannan fiska ɗin wanda zai masa wannan. Wa inna ma yunfiqu, yana shiryarwa li wajhi Allah ta'ala, saboda Allah. Qala al-mufassiruna nazalat al-aya, wannan aya ta sauka fi haqqi Abi Bakar Siddiqi hina ishtara Bilalan, lokacin da ya sai Bilal, domin Bilal yana cikin halin bauta, mai gidansa yana ta wahalar da shi saboda musulunta. Sayyidina Abubakar sai ya saye shi, bayan ya saya kuma sai ya yanta. To wasu daga cikin suna cewa ai yayi wannan saboda akwai abin da yake na abin hannu ne da ake hannun Bilal, yana son ya sa ya karɓi wannan, ma'ana ya mallaki wannan, ai akan wannan ya siya. To shi yasa Allah ya tabbata a'a, shi fa bai komai akan wannan ba, bai don wani abu da yake tsammani ya samu a gurin su ba, illa tigaa wajhi rabbil a'la, a'a, yayi ne don neman yardan ubangijinsa. Ai laysa lahu gayatan, ba shi da wani iyaka cikin abin nema illa mardatillah, sai dai neman yardan Ubangiji. Ma'ana duk abin da zaka yi kai don Allah, in ka yi don Allah kuma zaka samu sakayya wurin Allah. Wa sawfa yarda, da sannu Allah zai bashi sakamako kuma ya yarda da wannan sakamako din. Wa sawfa yudihi Allah, da sannu Allah zai bashi fil akhirati, ga lahira, ma yurdihi, abin da zai yarda da shi. Duk abin da za a baka shi a duniya ba shi da wani amfani, amma a lahira Allah zai bashi abin da zai yarda da shi. Wa huwa wa'adun, wannan alkawari ne karimun mai girma, min rabbir rahimi, daga Ubangiji wanda yake mai girma. Duk da cewa ayan an ce ta sauka a dalilin Sayyidina Abubakar, har a yau ya zama to abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, ba wai ka yi shi don kana tsammanin wani sakayya ya biyo a nan duniya ba. Idan ka yi don Allah kuma don neman yardan Allah, to insha Allah akwai kyakkyawar sakamako na sauraron ka a ran tashin kiyama. To idan muka dubi wannan ayoyi da muka karanta, sun karantar da mu darussa masu yawa, wanda su ne a jumlance muka kawo su a jiya. Da fatan abin da muka faɗe shi.